Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa sabon akanta janar na tarayya. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta tabbatar da aniyarta na faranta ran alhazai a yayin aikin hajjin bana. Gwamnatin jihar Legas ta tabbatar da haramcin daina dukan ɗalibai a makarantun gwamnatin jihar. Yayin da wasu 'yan bindiga suka hallaka tsohon shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Shamsuddin Babatunde Ogunjemi a matsayin Akanta Janar na tarayya. Shugaban ya amince da naɗin nashi ne a yau Talata, inda naɗin zai fara aiki ne da ranar 7 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki. Shugaba Tinubu ya naɗa Ogunjemi bisa ƙwarewa to bisa ƙarewar wa'adin aiki na Oluwatoyin Madein da take riƙe da matsayin a ranar 7 ga watan. Idan ba a manta ba, a watan Disamban shekarar 2024 da ta gabata aka tabbatar da Ogunjemi mai shekaru 57 a matsayin wanda zai gaji wato Oluwatoyin, inda aka kafa wani kwamiti mai ɗauke da ƙwararru na manyan daraktoci a ma'aikatan gwamnatin tarayya daban-daban domin su gudanar da aikin tantance shi. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya bayyana cewa kwamitin ya yi aikin tantance shi ne a matakai uku masu tsauri da suka haɗa da a rubuce, hirar baka da kuma yin gwajin fasahar sadarwa. Ogunjemi dai ya kammala karatunsa na digirin farko a fannin lissafi a Jami'ar Najeriya Nsukka a shekarar 1990, inda ya kuma ƙara yin digirinsa na biyu a fannin na lissafi a Jami'ar Jihar Legas. Har ila yau Ogunjemi mamba ne a Cibiyar Akantoci ta ƙasa kuma wato ta ƙasa da kuma Cibiyar Haraji ta Najeriya. A ƙarshe Onanuga ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taya Ogunjemi murnar samun muƙamin tare da buƙatar sa da ya gudanar da ayyukansa a cikin gaskiya da sadaukarwa da kuma ƙwarewa. A nan kuma gwamnatin jihar Jigawa ta tabbatar da ragewa ma'aikatan jihar lokutan zuwa wajen aiki sakamakon fara azumin watan Ramadan. Shugaban ma'aikata na jihar Muhammad Kandira Daga ne ya tabbatar da rage lokacin, inda ya ce ma'aikatan jihar za su dinga zuwa wajen aiki ne da misalin ƙarfe 9 na safiya zuwa ƙarfe 3 na yamma a ranakun Litinin zuwa Alhamis. Shugaban ya ce a ranakun Juma'a kuma ma'aikatan za su dinga tashi ne da misalin ƙarfe 1 na rana har zuwa ƙarshen watan na azumi. A cewar sa, gwamnatin jihar ta ɗauki matakin rage wa ma'aikatan lokutan zuwa aiki ne domin ba su hutu domin samun damar gudanar da ibada a watan azumin. Gwamnatin ta buƙaci ma'aikatan da su yi amfani da watan na Ramadan wajen gudanar da addu'o'in samun zaman lafiya da ma wato samun zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ya bayyana cewa Zai duk mai yiwuwa wajen ganin ya fitar da shugaban ƙasa Bola Tinubu kunya da al'ummar ƙasar nan a lokacin aikin hajjin bana. Pakistan ya bayyana aniyar tashi ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Talata, yana mai cewa yana ƙoƙarin ganin hukumar ta sauke nauyin da ke kanta wajen gudanar da aikin na bana da ke tafe cikin nasara. Shugaban ya ƙara cewa ya zuwa yanzu shirye-shiryen hukumar sun yi nisa a dukkan wani abu da ake buƙata a lokacin aikin hajjin, a ƙoƙarin da take yi na gudanar da aikin hajjin na wato na shekarar nan ta 2025 cikin nasara. Bugu da ƙari, shugaban ya ce dukkan maniyyatan Najeriya a bana za su more da wato za su mori kuɗaɗen su bisa shirye-shiryen da suke yi na tabbatar da jin daɗin maniyyatan a bana. A cewarsa, a wannan shekara maniyyata za su tabbatar da godiya ga shugaban ƙasa Bola Tinubu tare da kuma hukumar ta NAHCON bisa tsare-tsaren da take shiryawa a lokacin aikin hajjin. Pakistan ya ce ya zuwa yanzu hukumar ta samu ɗimbin nasarori. Daga cikin nasarorin akwai dawo da sama da naira biliyan 5 na wasu abubuwa da aka gaza yi wa alhazai a lokacin aikin hajjin shekarar 2023 da ta gabata. Har ila yau, shugaban ya yi kira ga masu ruwa da tsaki da su ci gaba da goyon bayan hukumar don ci gaba da cimma manufofin da ta sanya a gaba. Shugaban ya kuma miƙa godiyarsa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima bisa goyon baya da kuma amanar da suka bashi na jagorancin hukumar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Legas ta tabbatar da haramcin daina wato dukan ɗalibai a makarantun gwamnatin jihar. Kwamishinan ilimin firamare da sakandare na jihar, Jami'u Ali Balogun ne ya tabbatar da hakan a jiya Litinin. Ya ce nasiha da shawarwari shi ya fi kamata wajen hukunta ɗalibai a makarantun akan duka. Kwamishinan ya ce an haramta wato dukan ɗaliban ne a lokacin da suke yin rashin ɗa'a ko kuma wasu laifuka domin kaucewa samun raunata su ko suma ko kuma rasa rai.
A cewar sa, bayar da shawarwari ita ce mafita wajen gyara tarbiyyar ɗalibi, ba sai an doke shi ba. Kwamishinan ya bayyana cewa yin ƙananan hukunci kamar durƙusawa, kwashe shara ko kuma yanke ciyawa a harabar makaranta ya fi akan dukan ɗalibai. A cewar sa, waɗannan hanyoyi su ne kaɗai dabarun da za su fi dacewa wajen gyara ɗabi'un ɗalibai tare da zaburar da su wajen yin abin da ya dace. Kwamishinan ya ce danganta wato ya danganta mafi yawan matsalolin da rashin ɗa'a da ake samu daga ɗalibai bisa rashin samun kyakkyawar tarbiyya daga iyayensu, inda ya buƙaci iyaye da su ƙara sanya idanu akan 'ya'yayensu. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi a Najeriya ta MURIC ta ƙalubalanci ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta CAN bisa sukar ƙudurin rufe makarantu a jihohin Bauchi, Kano, Katsina da Kebbi saboda azumin watan Ramadan. Cikin wani jawabi da aka fitar a jiya Litinin, babban daraktan ƙungiyar na wato ta MURIC, Farfesa Akintola, ya zargi CAN da shiga cikin harkokin al'amuran wato al'ummar musulmi tare da zamowa mai fuska biyu a dukkan wato a duk sanda za su yi magana akan lamarin da ya shafi addini. Tun da fari dai shugaban ƙungiyar mabiya addinin Kirista Daniel Oko ya yi watsi da rufe makarantu a jihohin saboda ibadar azumi, tare da cewa hakan zai cutar da sauran ɗalibai mabiya addinin Kirista. Sai dai ƙungiyar ta MURIC ita ma ta yi watsi da wato wancan sukar ta CAN, tare da cewa azumin Ramadan abin da ya shafi al'ummar musulmi ne kaɗai, kuma sakamakon rinjayen mabiya addinin Musulunci da wato da ke mazauna jihohin su ne ya wato suna da 'yancin ɗaukar matakan da wato da ya yi musu daidai. Farfesa Ishaq ya ƙara da cewa azumin na Ramadan abin da ya shafi al'ummar musulmi ne wato al'ummar musulmi ne su kaɗai, ba shi da wata alaƙa da sa wato sauran addini, saboda haka CAN kar ta sake tsoma baki a ciki. Shugaban ya kuma bayyana cewa tsarin dimokuraɗiyya yana da goyon bayan ɓangare da ya shafi rinjaye, saboda haka gwamnonin jihohi suna bisa turbar daidai saboda yawan al'ummar musulmi. Ƙungiyar ta kuma zargi CAN ɗin da aikata wato munafurci, tare da cewa tana magana akan wani abu da ya shafi jihohi mafiya rinjaye a musulunci, amma sai ta kawar da kai akan halin ƙunci da al'ummar musulmi suke ciki a sauran ɓangarorin ƙasar. Farfesan ya ce duk lokacin da suka tauye wa musulmi haƙƙi a yankin kudu maso yammacin Najeriya, CAN sai ta yi shiru, amma sai ta yi saurin ƙorafi a duk lokacin da musulmai suka yi abin da ya dace a yankin arewa wato arewacin Najeriya. A ƙarshe ƙungiyar ta MURIC ta yi kira ga CAN da ta martaba tsarin addinin Musulunci tare da kaucewa tsoma baki a ciki. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka wani tsohon kwantarola janar na hukumar shige da fice ta ƙasa David Shifu a birnin tarayya Abuja. Wasu majiyoyi sun tabbatarwa da mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama cewa 'yan ta'addan sun ɗauke Faranda ne a yankin Area 1 da ke Abuja a safiyar yau Talata. Makama ya ce 'yan ta'addan sun hallaka shi ne bayan sun bi sawunsa a lokacin da ya ciro kuɗi a banki, inda suka ƙwace kuɗin daga bisani suka hallaka shi. Tsohon shugaban da ya shafe sama da shekaru 30 yana aiki a hukumar shige da fice ta ƙasa, inda ya riƙe muƙamai daban-daban a ƙasar, ciki har da muƙamin kwantarola janar na hukumar wato na ƙasa. David dai ya yi aiki a jihohin Kano, Legas, Kwara, Enugu da kuma birnin tarayya Abuja. Bayan faruwar lamarin, hukumomin tsaro sun fara gudanar da bincike domin gano masu hannu a cikin kisan. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa da hukumar shige da fice ta ƙasa ta fitar dangane da lamarin. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya dafa wajen ganin labaran ya zo gare ku Mansur Umar, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.